Yanda za ka tara wato coins sosai sosai da wannan application mining. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahir Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci inda za ka tara wato coins, coin mining. So za ka tara coins ɗin nan sosai sosai, kuma idan dai har ka tara ya kai wato 30, a minimum withdraw shine ana buƙatan ka tara guda 30. So idan dai ka tara ya kai guda 30, za ka iya zuwa kowace wallet address naka, ka kwafi link na kowace kalan wallet na smart chain, ka zo kai pasting, ka sa amount, kuma ka yi withdraw kai tsaye. So kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. So a nagode, sai mu fara aikin. So yanzu misali na aje maka link a ƙasan description. A yayin da ka zo ka danna link ɗin, zai kai ka Play Store a kamar haka. A yanda kana danna shi ya kai ka Play Store kamar haka, za ka yi install na wannan application, gashi nan kamar yadda kake gani, coin mining. So idan dai ka install nashi kai tsaye, ka danna open. Yayin da ka danna open, zai kawo maka wato fuska ne kamar haka. So ana buƙatar ka sa Gmail, sannan sai nan ka sa password. So bayan ka jera su, za ka danna wato alamar sign up ɗin nan na ƙasa. So kamar yadda kake gani, so bayan ka riga ka sanya bayananka kamar haka, sai ka danna wato login, oh sorry, sai ku danna wato sign up. So in ka danna, zai baka zaɓi kamar haka. So akwai code ɗin da ake buƙatan ka saka a nan gurin. A code ɗin za a aje maka akan screen. So wannan mu mun riga mun yi copy nashi, don haka za mu yi pasting. So yayin da ka zo kai pasting kamar haka, sai ka danna confirm code. So bayan ka danna confirm, zai kawo ka nan, za a baka wato 0.0072 gift. So wannan an riga an baka. So idan kana son ka fara mining, za ka shiga wato earn ɗin nan. So kana danna shi, za ka gan shi a kashe ne. So bayan ka gan shi haka, za ka danna open. A yayin da ka danna open kuma, za a wato zai fara tafiya. So idan da ya fara aiki, kaga duk lokacin da ka zo za ka tarar da shi yana cikin yana mining. So idan kuma kana son ka yi withdraw bayan ka tara ya kai 30, so a nan za ka danna wato wannan alamar withdraw. So kun ga idan ka danna, za a ce za a tura maka confirmation link. So idan dai ka danna confirm, za ka je wato Gmail ɗin da ka buɗe ka yi register. So a yayin da ka zo a cikin Gmail ɗin, za ka ga an turo maka confirmation link kamar yadda kake gani. So da ka zo ka danna confirm a email, kana danna shi, zai ɗan yi searching kaɗan. So bayan ya yi searching, zai kai ka guri kamar haka. So cewan confirmation an yi successful. So sai ka koma cikin application ɗin kamar yadda kake gani. So yanzu bari mu koma cikin application namu mu gwada muku yadda za ka yi withdraw bayan ka tara. So bayan ka tara coins ɗinka, ka tara shi wato 30 coins. So idan za ka yi withdraw, za ka je ka ɗauko link na kowace kalan wallet da kake da shi. So idan ka ɗauko link ɗin a nan, ka danna withdraw, nan za ka sa amount kamar misali 30. So kun ga ba a coins ɗinmu bai kai ba. Sannan sai a ƙasa za ka danna, za ka wato pasting na link ɗin da ka kwafo na wallet address naka. Inda kana danna, za ka ga confirm ya bayyana. Kana danna confirm, kai tsaye za ka ga an tura maka wannan 30 coins ɗin zuwa wallet address naka. Kaga za ka amfana sosai sosai. So idan kuma kana son ka ɗauki link da za ka gayyaci mutane, so idan dai ka zo nan inda aka rubuta referrals, kana danna, gashi nan baka a link ɗinka kamar yadda kake gani. So da ka danna copy ko ka danna invite, za ka ɗauki wato duk wanda ya yi downloading na application ɗin kuma ya yi amfani da naka a link ɗin, so za a baka wani abu sosai sosai. Kaga dandanan za ka tara ya kai 30, kuma ka yi withdraw cikin ƙanƙanin lokaci. So ina baku shawara da ku yi wannan a mining ɗin, ku tara, ku tara sosai. Kaga za ku samu alheri sosai a cikin wannan application ɗin na coin mining. So idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku sababbin bidiyo. A mun gode, sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.